Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa ƙungiyar NLC ta zargi Shugaba Bola Ahmed Tinubu matsayin wanda ya kasa cika alƙawuran da ya ɗaukar wa Najeriya. Dakarun rundunar sojojin Najeriya ta Operation Haɗin Kai sun bayyana adadin 'yan ta'addan da suka tura zuwa Barzahu. Yayin da ya rage saura mako guda a yi babbar sallah, al'umma da dama dai sun soma sauya tunani game da yin layya. Sai ku biyo mu domin jin yadda aka haihu a ragaya. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku. Sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici na wannan rana, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukan ku domin kwasar ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan Najeriya. Ido ba mudu ba dai, aka ce ya san kima. A daidai lokacin da gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke cika shekaru 2 da soma wa'adin mulkinta na farko, haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon nan ta NLC ta bayyana gwamnatin a matsayin wadda ta kasa cika alƙawura waɗanda ta ɗaukar wa ɓangarori da dama. Ƙungiyar ta NLC ta ce ikirarin shugaban ƙasar na cewa lokacin wahalar rayuwa ya zo ƙarshe tamkar yaudara ce, kasancewar manufofi da tsare-tsaren gwamnatin sun jefa fiye da 'yan Najeriya kimanin miliyan 150 cikin tsaka mai wuya. Kaɗan daga ciki ga fatara, ga talauci, ga kuma rashin tsaro. A cikin wani bayani da ta fitar, ƙungiyar ƙwadagon ta Najeriya ta bakin shugabanta Comrade Joe Ajaero ya ce babu komai a cikin tafiyar wannan gwamnati face maimaita gazawar da gwamnatin da ta gada ta yi, musamman a ɓangaren sabunta fata da manufofi. To sai dai jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta mayar da martani ga ƙungiyar ƙwadagon ta NLC, inda ta ce babu adalci a maganar 'yan ƙwadagon, sannan ba su yi bincike mai zurfi ba kafin su furta waɗannan kalamai. To sai dai shi dai mai ɗaki shi ya san inda yake yi masa yoyo. To Allah ya kyauta. Dakarun sojin Najeriya ta Operation Haɗin Kai sun ce sun kashe 'yan ta'addan 'yan ƙayar baya sama da 60 a wani artabu da suka yi a jihar Borno. Wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta fitar a ranar Juma'a ta ce dakarun sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda ne bayan ba ta kashi da suka yi da daddare a yankin Bitar na jihar. Sanarwar ta ce 'yan tada ƙayar bayar sun farwa sojoji 26 ne da misalin ƙarfe 1:09 na daren ranar Juma'a, inda dakarun haɗin kai suka mayar da martanin hare-haren ta sama da kuma ƙasa a kan ɓata garin. To Allah ya kyauta. To a nan kuma mutane 12 'yan gida ɗaya ne waɗanda suka rasu sakamakon ambaliyar da ta afka wa ƙaramar hukumar Mokwa da ke jihar Neja. Lamarin wanda ya faru a unguwar Tifin Maza da kuma unguwar Hausawa a ranar Laraban makon da muke bankwana da shi da daddare, ya kuma jawo ɓatan sama da almajirai 50 da lalata gidaje da dama. Yawancin waɗanda lamarin ya shafa dai sun kasance mata da yara, duk da cewar hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta tabbatar da mutuwar mutane 21, amma mazauna yankin sun ce alƙaluma za su haura mutum sama da 60. Wata mazauniyar yankin mai suna Hassana Mokwa ta shaida wa majiyarmu cewa 'yan uwanta 12 ne lamarin ya ritsa da su, inda mutum ɗaya ne kaɗai ya samu tsira. Ta ƙara da cewa almajirai da dama ne kuma suka mutu, waɗanda ya tsira a gidan da suke zaune kuma ruwa ya tafi da gidan baki ɗaya. Idan aka je wurin ba za a taɓa sanin cewa akwai gida a wurin ba kafin ambaliyar. Ta kuma ce an yi jana'izar gawawwakin da aka gano a yammacin ranar Alhamis. To Allah ya tsayar iya nan, ya kuma ji ƙan waɗanda suka mutu da rahama. Wayansu 'yan bindiga sun hallaka aƙalla mutane tara sannan kuma suka yi awon gaba da mutane 117 a garin Ɗan Muntari da ke yankin Danko Wasagu a jihar Kebbi da ke arewa maso gabacin Najeriya. Wasu mazauna garin da suka tsira daga harin sun tabbatarwa da majiyarmu cewa lamarin ya faru ne a yammacin ranar Talatar makon da muke bankwana da shi.
Lokacin da 'yan bindigan suka yi wa garin ƙofar rago. Daga cikin waɗanda ɓarayin dajin suka kashe har da wata mata mai jego da kuma jaririnta, inda suka harbe su tare da sauran jama'ar da suka hallaka ta hanyar harbin kan mai uwa da wabi a lokacin da suke shiga garin, kamar yadda shaidun suka yi bayani. Najeriya. Da ake hararramin bikin babbar sallah a Najeriya, wasu masu niyyar yin layya sun ce sun fara canza tunani saboda tsadar rago, kamar yadda ake matuƙar kokawa da tsadar rayuwa a ƙasar. Haka ma ta fannin dabbobi, yayin da masu sayar da dabbobi ke cewa kuɗin sufuri ya ƙara ta'azzara farashin raguna a bana. Wakilinmu wanda ya ziyarci kasuwar 'Yan Awaki da ke yankin Maraba a jihar Nasarawa ya rawaito ganin ɗaruruwan raguna da raƙuma da shanu da kuma sauran dabbobi waɗanda aka kai domin sayarwa. Shugaban kasuwar Yakubu Sani ya bayyana cewa raguna sun fi tsada a bana idan aka kwatanta da bara. Abin da ke janyo ƙarin tsadar shine kuɗin mota. A bara kuɗin mota bai fi ₦3,500 ba ake bawa masu mota domin ɗaukar rago guda ɗaya. A bana kuwa ya kai kusan ₦8,000. Wani mai suna Ubala Bala wanda ya je sayar da raguna daga jihar Bauchi ya ce farashin bana da na bara ya bambanta. Ya bayyana cewa ya zo sayan ragon ₦150,000 zuwa 180,000, amma sun yi ƙanƙanta, ba ma su kai a yanka su ba. Bisa alamu dai ragunan duk kafi zuru ne. To Allah ya kyauta, da alama dai bana idan ba a ci kafi zuru ba za a koma cin kaji. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Sulaiman Matazu, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.